Sharif, littafi na 38. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kyama. Littafin Sharif, littafi na 38. A littafin da gabata mun dakata ne daidai inda jin hakan ya sa Sharif ɗin komawa mazauninsa ya zauna yana kallon sa kaskance cike da wulakanci. Sai da ya ɗauki kamar mintuna ko kuma in ce sakwanni kamar ma ba zai yi magana ba, sai ɗan huci da yake fitarwa. Wil shanyayyun idanuwan nan nashi da suke buɗe da tsantsan fushi da tijaransa ya zuba wa Shuraihu su. And he open mouth say, "I will not sit and repeat to you what you know about him. I know you know who I am and do you know what I will do? Ba zan iya ci gaba da zama da maci amana irin ka ba. Daga yau na kore ka daga aiki a kamfani na, ka je can ka ci gaba da yi wa karnukan farautar naka hidima. Amma ka sani ka kuma sanar musu cewa su jira abin da zan aikata musu a nan gaba." A littafin da ya gabata, idan ba ku manta ba, a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Sharif, ka yi min shuru, ka bar min ofis yanzun nan, ya faɗa da ƙarfi-ƙarfi yana kuma buga tebul. Dole ya sa Suraihun ya bar ofis ɗin cikin ɓacin rai shi ma, wanda sai da ma ya sauke wa Mahmud wani mugun kallo before ma ya fice zuciyarsa saboda wani irin wulakancin da Sharif ɗin ya yi masa. Ko kusa bai taɓa tunanin hakan zai faru da shi ba. Tabbas Mahmud ya shammace shi kuma zai ga abin da zai biyo baya, ba zai bar shi ba. Ina so daga yau a binciko min duk mai hannu a cikin kamfanin nan, domin su ma ba zan ba su zauna min a kamfani ba, tunda kamfanin ba na ubansu ba ne. Yayi maganar a gadarance yana ciccijewa. Kai da ka gani ka san ran maza dai ya kai ƙololuwa da faɗi. Dama ya lafiyar giwa, ballantana kowa ta yi hauka. Sharif ne fa. Shi kansa Mahmud ɗin ya so ya rarrashe shi, but ya san ma ba zai taɓa sauraron sa ba a yanda ma ya hau sama, shi yasa ya tashi ya yi masa sallama yana ficewarsa. Shi kuma ya ci gaba da juyawa akan chair ɗinsa, zuciyarsa na masa zafi da baƙin cikin abun da suka aikata. Su Alhaji Inuwa sun ci amanarsa, tabbas ba zai saurara musu ba, sannan ba zai taɓa sukuni ba in har ma bai ɗauki mataki a kansu ba. Su jirayi lokaci da zai wulaƙanta rayuwarsu. Miƙewa ya zuba komai nashi a jaka ya nufi ƙofa ya fice. Kallo ɗaya wa PA yana jefa masa kiss ya wuce da hanzari. Motansa ya shiga ya fice a kamfanin ya nufi hanyar gida. Irin gudun da yake shi yasa nan da nan ya isa bakin gida. Ya yi fargaban cewa zai zo ya tarar da ɓacin ran iyayensa saboda abin da ya faru tsakaninsa da Hanif. A tunaninsa Hanif zai faɗa musu abin da ke faruwa, amma sai ya ga akasin haka, babu wanda ya masa maganar ma. Ita dama Momi bata kula da shi ba ma, sai ta ga dama ne ma yanzu take shiga sabgarsa, ballantana ma har ma ta san yana nan a wuri. Shi kuwa Hanif ko kallo ma bai samu daga wurinsa ba. Tunda dai ya ga haka ya san cewa fushi yake da shi. Sai jikinsa kuma ya sanyi domin bai saba ganin haka a tare da su ba. In dai kan Hanif ne bai da riƙo ko kaɗan. Ba su taɓa yin faɗa makamanciyar wannan ba. Ko Sharif ne ya daina kula Hanif, shi sai ya kula shi, ba zai taɓa ƙyale shi ba. Shaƙuwarsu na ban mamaki. Sun kasance abokan juna ƙud da ƙud, tamkar ma ba uwa ɗaya uba ɗaya ba. Suna sharing damuwarsu ga junansu, farin cikinsu da akasinsa, duka tare suke yin komai nasu, su warware abunsu, su gyara tsakaninsu. Tare suke kwana, komai nasu a tare ne, kai ko kaya tare suke sawa, ba sa bambanta komai nasu. Idan ka ga sun rabu to tabbas ɗayansu yana makaranta ne. Shaƙuwarsu ya wuce misali, shi yasa suka mayar da junansu abokan juna kuma aminai masu ba wa juna shawara. Amma yau ga yadda ma ta kasance musu. Shi kansa Sharif ya san ma bai kyauta masa ba kwata-kwata. A yadda suka nuna babu wanda ya fahimci halin da suke ciki, don lokacin an kira sallar magariba duk gaba ɗaya suka tafi, har Daddy da ya Sadiq. Kuma ma basu dawo ba sai da ma aka kira sallar isha'i a lokacin. Since wani lokaci haka suke yi. After sun dawo suka zauna cin abinci akan dining table. Har Maryamu da ke gefen Sadiq zaune, ɗaya side ɗin ta Momi ne zaune a wurin ita ma. Babu mai magana a cikin su sai karan cokulkula kawai kake ji da plate wanda yake haɗuwa yana kwas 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 kwas. Maryamu duk ta bi ta kasa natsuwa, abincin ma ta kasa ci sosai. Tunda ta yi wa Sharif ɗin duba ɗaya, ya sakar mata wani shegen kallo da ya firgita ta. Ita kanta ta kasa gane wani irin kallo ne wannan, amma sai da gaban ta faɗin ras. Tabbas a ranta tana jin akwai abin da ya tsaya masa. Akwai abin da ta yi masa shi yasa har ya mata wannan kallo, domin bata taɓa ganin irin wannan kallo mai muni kamar wanda ma Sharif yake mata ba. Kuskurenta da ta ƙara ɗagowa still da irin kallon nan da ya mata wanda ma take hango tsantsan tsana da ƙyama a cikin ƙwayar idanuwansa. Bata ƙara marmarin kallonsa ba har suka tashi a wurin. Ita dai tana zaune duk da ba cin abincin take ba, turawa kawai take yi Ba ta ma jin daɗinsa. Haka kawai take jin babu daɗi a cikin ranta. Ranta a ɓace ke, musamman ma in ta tuna dole Sharif ɗin yana wannan hali ne saboda ita. Ko ba a faɗa mata ba, ta so makarantar yanayin farin cikinsa da kuma akasin haka. Yadda ta ga fuskarsa yau, ga tsanani da ta yi ja, alaman babu annuri a tare da shi, kuma yana cikin ɓacin rai. Ita sai ta ji komai ma ya fita a ranta. Tana roƙon Allah a zuciyarta, Allah ya sa ba ita bace sanadiyar shigansa wannan damuwa da yake ciki. Ko kusa ba ta son ta ɓata mishi rai, tamkar ta mutu haka take ji muddin ya nuna baya son abu to ta aikata shi. Tana jin haushin kanta da kanta, ba ta son ya shiga damuwa saboda ita. A yanzu ita kanta tana mamakin wani irin abu take ji akan Sharif. Tana ganin kamar ma ya wuce soyayya, ji take kamar ma ta haukace wallahi kowa kuma ko kuma ta dinga kurma ihu saboda kunci da baƙin cikin da take ji a zuciyarta a game da shi da rashin mata magana da yake yi. Shi yasa tunda ta ga ya shige ɗaki bai zauna a falo ba, ita ma sai ta yi musu sallama ta tafi ɗaki tunda tana jin bacci a lokacin sosai. Sai da momi ma ta ja kunninta ta ce ta yi addu'o'inta da ta saba yi kafin nan ta kwanta, kada ta kuskura ta ce za ta kwanta ba tare da ta yi addu'a ba. Ta amsa mata da to kam, sannan ta yi musu sai da safe ta wuce ɗakinta. Hanif kaɗai ne ya zauna da su momi suna ɗan taɓa hira, shi ma ya ƙi komawa ɗaki ne duk saboda Sharif baya son ya je su zauna tare bayan ma abin da ya faru ɗazu. Shi yasa ya yi zamansa suna tare da Daddy, domin daga ƙarshe momi ta wuce ta bar su a wurin. Kusan ƙarfe 11 suka tafi. Sannan Daddy ya ce masa ya je ya kwanta, haka nan ya isa. Tare suka tashi suka nufi sama after Hanif ɗin ya kashe komai na falo, suka yi wa juna good night, sannan kowanne ya shige ɗakinsa. Hanif a tunaninsa Sharif ya jima da barci tun da ganin ya shiga tun ɗazun ɗaki. Ashe idanuwansa biyu yana zaune a gefen gado, daga shi sai short wando fari, babu riga a jikinsa, hannunsa riƙe da wayarsa. Tun da ya ji motsin Hanif ɗin ya ɗago ido ya kalle shi, sai mayar da kansa ya ci gaba da yin abun da yake yi. Well, shi kuma Hanif toilet ya shiga yayi uzurinsa sannan ya fito. Ya sauya shigansa zuwa doguwar riga na barci, sannan ya haye kan gado yana juyawa bayansa, ya shiru. Idanuwansa a rufe amma ya kasa barci, ko kusa baya jin ma barcin a idanuwansa. Bai taɓa tunanin Sharif zai iya ba shi haƙuri akan abun da ya faru ba. Shi kansa dauriya yake amma yana son ya yi masa magana, bai san ma ya zai amshe shi ba, ganin yadda ko walwala ya ƙi yayi ballantana ya sakar masa fuska. Duk da shi Sharif ya mara amma ya fi abun nan amma ba shi da riƙo ko kaɗan. Tuni ya ma manta da abun da ya faru, yanzu ransa ne yake ƙara ɓaci sosai. Fatansa kawai komai ma ya riga da ya wuce, wallahi bai taɓa tunanin zai iya ba shi haƙuri ba a yadda ma ya san halin Sharif, amma sai ya tsinkayi muryarsa yana ba shi haƙuri akan marin da ya masa. Tuni Hannu ya miƙe zaune yana kallon sa, sai ya saki murmushi kawai yana furta, "Ni ne na yi maka laifi kuma ni ya kamata in baka haƙuri, brother. Wani lokacin ina manta kai yayana ne har ma nake iya furta maka duk abin da ya fito daga bakina, amma ba zan sake ba insha Allah, ka yi haƙuri ka gafarce ni. Kana da right ɗin da zaka sanar min ko ma menene, saboda kai ne ɗan uwana kuma abokin shawarata. Na ji daɗi da ka sanar da su momi abin da ya faru tsakaninmu. Na ji daɗi da baka sanar da su momi abin da ya faru tsakaninmu ba. Na san da yanzu momi ta sake ɗaukar fushi da ni. Ka fi komai a wurina, Hanif. Ka faɗa min duk abin da kake so, ba zan taɓa hana ka ba. Ni kaina ban san me yasa na ɗauki zafi har haka akan abun ba, amma kai haƙuri, komai ya riga da ya wuce, ba zan sake marin ka ba insha Allahu ta'ala. Wannan hannun nawa ba zai sake marin fiskar ka ba." Sai kawai Hanif ɗin ya rungume shi cike da farin ciki yana sake cewa, "Ka yi haƙuri yayana, na ma laifi, ba a san raina na aikata haka ba." Janye jikinsa Sharif ɗin yana ɗan hararansa da wasa ya ce, "Ba na son wannan maganan fa, ba na so." Yana ɗan hararansa da wasa ya ce, "Ba na son yayan nan fa, ka daina. Wani sai ya ce ai na girme ka ne bayan ma a yanzu ka fi ni tsawo sosai. Let's just live as friends." Dariya ya shi kuma ganin Sharif ɗin ya miƙe zai fita sai ya ce, "Ina kuma ma za ka je a yanzu a daren nan?" Shiru ya ɗan yi sai kuma ya ce masa, "Ina zuwa, zan sauka ƙasa ne in sha ruwa." Bai jira cewarsa bai fice. Kai tsaye downstairs ya sauka, ya tsaya yana tunanin inda zai bi ya nemi ɗakin Maryamu. Shi kansa bai taɓa sanin ina ne ɗakin nata ba, amma yau yana buƙatar sani ko dan ma ya ɗauki mataki a kanta. Kai tsaye ɗakunan da suke wurin corridor ya nufa, kusan ɗaki biyar ne a wurin. Duk wanda ya taɓa a rufe suke, ɗaya ne kawai ya ji ta a buɗe, but ko da ya shiga babu kowa, babu kaya ma a ciki sai bed. Sai ya fito ya taɓa na ƙarshe, nan ma a buɗe yake, sai ya zura kai ciki. A nan ya hango ta kwance a saman bed, ta rufe jikinta da blanket har da ɗan sauƙi ajiyan zuciyarsa. Tukunna ya nufi wurin ta kansa tsaye da tunanin abin da ya kamata ya yi mata in ya isa gare ta.
Ƙarisawa ya yi a gaban gado, ya tsaya yana faman kallonta duk da baya ganin face ɗinta, kasancewarta ta juya masa baya. Tunani yake yi ta yadda ma zai iya tashinta. Cike da mugunta kuma ya saka hannuwa ya ɗuma mata duka. Lokaci guda Maryamu ta ji wani dukan har a cikin ranta. Babu shiri ta tashi ta firgita, tana neman wanda ma ya duke ta a cikin barci. A tsaye ta ga mutum ƙiƙam wanda ma bata gama tantance wane ne ba. Kasancewar akwai duhu ɗakin, ba za ta iya bambance mutumin da ke tsaye ba. Ga kuma barcinta yayi nisa, bata gama watsakewa daga bacci da ta fara ba. Hannu ya sanya ya kifa mata marin da sai da mata tsandala ihu da dungura kanta akan gado saboda azaba da ya ratsa ta a lokaci ƙanƙani. Bayan haka, marin ya zo mata a bazata, wani irin kuka ta kurma saboda tsananin raɗaɗi da ya shige ta. Take a nan jikin da ya soma kyarma, tana shirin ƙara wani kurma ihu domin ta gama firgita ta gigice, ba wai don marin ba, sai don tsananin tsoron wanda ya mata wannan aika-aikan cikin wannan dare wanda bata san wane ne shi ba. Sai kuwa ta ji saukar hannu mai tsananin taushi da aka ɓame mata baki, hakan ya sa sautin kukan nata ya ƙi fitowa. Saukar muryarsa da ta fito a kausashe ya tabbatarwa da Maryamu wa ke tsaye a gabanta ya aikata mata wannan ɗanyen hukunci. Lokaci guda ta sake tsurewa ga tsananin mamakin jin muryarsa a kunnenta. A tunaninta ko mafarki da ta saba ne, shi yasa ta sake ware idanuwanta a kansa tana kallonsa da kyau ta cikin ɗan haske da ya kille a window na farin wata. Shi kuma saboda tsaban mugunta gam ya rufe mata bakin nata har ma yana haɗawa ma da hancinta. Cikin wani irin yanayi da ɓacin ranta ya gama saka shi, yake cewa, "Ke, dan ubanki, a ina kika taɓa gani na taɓa wasa da ke?" Ya zazzaro mata ido yana jiranta ta bashi amsa, duk ya biya ya saki bakin nata, ya ƙi ya sake. Sai a lokacin ya sake saboda ya riga ya gama magana yana jiran ta bashi amsa. Jikinta sai faman rawa yake, tana tunanin me ta yi mishi. Gashi babu damar ta motsa saboda yadda ma ya ɓame mata baki da hanci, numfashi ma da ƙyar take iya fitarwa. Hakan ne yasa ta yi saurin ɗaura nata hannayen akan nashi tana ƙoƙarin cire mishi hannu. Amma sai ya buge mata hannaye tare da ƙara ɓame mata baki. Ya sanya hannuwansa ɗaya ya buga mata akan hanci. Ƙau! Kau! Ya kaure ta da wani marin. Cikin kausasa murya irin wanda ma yake cike da tsananin tsana game da jin haushinta ya ce, "Dan ubanki, wani na zo na buga miki. Daga yau idan har na sake jin sunana a bakinki ko kuma ma kika nuna ma ni kike so a gidan nan ko, na rantse da Allah duk ranar da kika yi gangancin zuwa cikin gidana a matsayin matata ko, sai na illata ki, sai na kashe ki, ki mutu murus, banza wuya 'yar ƙauye kawai. Har ma ke kina da bakin da zaki ce wai kina so na? Sa'an ki ne ni? Ni sa'an wasan ki ne? Oh, did I ever play with you? 'Yar ƙarama da ke shegiya, baki kai ma matsayin 'yar aiki na ba, ballantana har ki ce kina sona. Ki saka a ranki ni Sharif na fi ƙarfin ki har abada, ba zan taɓa zama da ke a matsayin matata ba. I hate you so much. I hate you more than anyone in this world. Ba na ƙaunar ki. I don't like to see your ugly black face." Sai sake kifa mata wani irin mari yana wuce tare da buga mata tsawa saboda jin zata yi masa ihu. Ya zazzare mata idanuwa da suka kaɗa suka yi jajaye yake cewa, "Har ke zaki shiga tsakanina da iyayena da ɗan uwana? Ba a haife ki ba wallahi. Duk ranar da kika bari kika kai ni makura ko, sai na yi miki dukan tsiya a gidan nan, kuma ki sanar da su momi ba kya so na. Kar ki yi gigin shiga min gida saboda ba zan taɓa zama da jaka ƙazamiya irin ki ba." Sai tofa mata yawo wanda ma ya nasarar kwalɓa mata shi a fuska. Ya juya ya ficewarsa, bai sake waiwayowa ba. Maryam, she could not move where she was because she was in shock. Almost 3 minutes before ma ta juya ta ja wani irin numfashi, at the same time hawaye na ɗiga zuwa kan fuskarta. Waɗanda sai a yanzu suka samu nasarar fitowa, wasu hawaye ne masu ɗumi su ma suka fara gudun tsere akan fuskarta. Hannunta na rawa ta sanya ƙafa ta sanya akan fuskanta inda ta ji saukar yawunsa a wurin. Sharowa ta yi tana kallon hannun da bata taɓa ganin komai ba saboda duhu da kuma ruwan hawaye da suka cika mata idanuwa. Kalamansa su suke mata yawo a zuciya, wani abu ne ya zo tokare mata maƙogoro. Sai kawai ta kife kanta a saman gado ta fashe da wani irin kuka mai ban tausayi. Kuka take sosai tana jin zafi da tukuikuyi na faruwar daga zuciyarta da abin da yake faɗa mata.
Yake tariyowa. Har wani riƙe maƙoshi take yi tsaban yadda ta ji wani ƙululun abu mai kama da yaji ya tokare mata maƙogoro. Tunda take bata taɓa jin tsananin ta ji matuƙar muzanta irin na yau ba. Kalamansa sun yi mata ciwo, kuma yadda ya wulaƙanta ta ya tofa mata yawo akan fuskanta. Hakan ya ƙara saka ta cikin wani yanayi wanda ma tana jin dama a ce ma bata fara ba, dama a ce bata fara son shi ba. Me yasa take son shi? Menene dalili? Wace ƙaddara ce ta sa har ta san shi a duniya? Wai yau tana dana sanin saninsa a rayuwarta. Me yasa tun farko ta san shi? Me yasa zuciyarta take azazzalarta a kansa? Me yasa ba za ta iya jure wannan baƙin cikin ta cire a ranta ba? Wace ƙaddara ce ta sa har ta san shi a duniya? Yau tana da na sanin saninsa a rayuwarta. Me yasa tun farko ta san shi? Me yasa zuciyarta take azazzalarta a kansa? Me yasa ba za ta iya jure wannan baƙin cikin ta cire a ranta ba? Amma za ta iya mutuwa, tabbas za ta mutu duk ranar da aka ce ta rasa Sharif a rayuwarta. Ji take kamar ma ba za ta iya numfashi a inda baya nan ba. Ya za ta yi da ranta? Me yasa baya son ta? Me ta yi masa mai zafi haka? Tuno kalamansa da yake faɗa mata ta cewa momi ba ta san shi. Hakan yasa ta ƙara fashewa da wani sabon kuka tana ƙanƙame zanin gado. Sai kuwa kuka take yi ta kasa yin shiru, ballantana ma ta saurara wa kanta. Tun tana yin iya ƙarfinta har ma ta gaza, sai hawaye yake fita idanuwanta, yayin da wani irin tsananin ciwon kai ya saukar mata a lokacin, inda jikinta sai faman rawa yake. Lokaci guda ta soma rawan ɗari. A wannan daren bata runtsa ba saboda kuka ta dinga yi, ta ma kasa komai har bacci. Kalaman Sharif kawai take tunawa a ranta, me yasa ita ba a so? Me yasa ita ba a santa? Me yasa bata zo kuma a sa'a ba? Don kawai dai ta kasance a ƙauye shine ya tsane ta? Tana so ta faranta masa rai, ba ta son ta ci gaba da ganin tsanarta a cikin idanuwansa. Tana son ya so ta, tana son shi, ba za ta iya rabuwa da shi ba duk wulakancin da zai yi mata. Tana ganin kamar son shi shine ajalinta. Ita nata kaddaran kenan son maso wani wanda ma yake ganin ta a kaskance, bata kai matsayin ya so ta ba. Dole za ta tafi ta bar masa gidan ko don ma samun kwanciyar hankalinsa. Ko kusa ba ta son ta ci gaba da ɓata masa rai bare ya ci gaba da ganin baƙinta. Ko iya haka ma tana ji a ranta ta yi nasara, nasaran da ta ceci abun da ƙaunarta, nasaran da ta ceci abun ƙaunarta, abun ƙauna a rayuwarta. Za ta tafi tana mai farin ciki a ranta tunda har wani abu daga cikin jikinta yana yawo a cikin jikinsa. Wata rana idan ya tuna dole zai tuna da ita, zai san cewa ta taimake shi a rayuwa, ko bai so ta ba, ba za ta taɓa manta shi a rayuwanta ba. Ta gwammaci ta zauna da aurensa a haka ta ci gaba da rayuwa domin ba za ta taɓa son wani bayan shi ba. Shi ne duniyarta, shi take jin za ta so har ƙarshen numfashinta. Kafin safe zazzaɓi mai zafi ya rufe ta sosai, kuma ma ga tsananin ciwon da ko ɗago idanuwanta ma ba ta iyawa. Tana son ta nuna dauriya da juriya ta tashi, amma ta gaza. Har garin Allah ya waye tana nan kwance, sai rawan sanyi kawai take kar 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 kar, kana ganin ta kasan tana jin jiki. A haka momi ta zo ta tarar da ita cikin wani irin mawuyacin hali. Idanuwanta sussun kumbura sun yi sumtum, sun rine alaman ta sha kuka da kuma rashin barci. Momi ta kiɗime sosai da ganin Maryamu a haka. Da sauri ta isa wurinta tana yage bargon jikin nata. Sai ga wani irin huci mai zafi ya bugo ta, take ta furta kalmar subhanallah, tana jero mata tambayoyi a hankali hankali kuma a tashi. Sai kawai ta fashe mata da kuka tsaban yadda take jin ciwo mai tsanani yana sukanta a ƙirji, tamkar ta cire ƙirjin ta yasar saboda yadda ya mata nauyi. Ga wani abu da ya tokare mata wuya har yanzu ya ƙi wuce. Muryanta kanta ba ta fita tsaban wahala da yadda mata kwana a cikin kuka. Take momi ta juya ta fita ta kira Daddy, sai ga su sun shigo gaba ɗayansu banda Sharif da suka baro a falo. Dukkaninsu fuskokinsu cikin damuwa da tashin hankali suke kallon ta. Inda Daddy ke tambayar ta abin da ke damunta, amma Maryamu ta kasa magana sai rawan ɗari da take yi wanda ma ba zan iya ce muku ga yadda take ji ba. Momi ta ɗago ta cike da tsananin tausayinta tana sakin salati. Allah ya yaye miki abun nan da ke damunki Maryam. Sai kuma ta yi shiru tana share hawayenta da suka fito saboda tsananin tausayin Maryamu. Matuƙa tana tausaya mata duba da yadda ma take ƙaramar yarinya amma kullum tana cikin ciwo. Ba su san ya za su yi da ita ba. Daga wannan sai wancan, daga wancan sai wannan. Hanif ne ya ce momi, Ina ga fa kawai mu kai ta asibiti kar jikin yayi tsanani. Kin ga yadda take yi fa, alaman zazzaɓi ne mai zafi a jikinta. Dadi ya ce, eh, abin da ya kamata a yi kenan. Sannu dota, Allah ya baki lafiya. Bari mu tafi asibiti, insha Allahu za ki samu sauƙi, kin ji? Ki kwantar da hankalinki, kar ki yi kuka. Hanif da kansa ya ɗauko ta suka fito daga ɗaki. A time ɗin babu Sharbi, ya koma ɗaki zai shirya ya tafi kamfani. Tare da Dadi da Hanif ɗin suka wuce asibiti. Mummy ta zauna a gida, shi kuma Sadiq ya wuce nashi ɗakin don shirin makaranta. Duk ransu babu daɗi saboda tausayin halin da Maryamu ke ciki. Lokacin da Sharif ya gama shiryawa ya fito, bai ga kowa a falo ba, kuma bai damu ya san ma me ke faruwa a gidan ba in dai akan yarinyan can ne, saboda a yadda yake jin tsanarta bai ƙi mata mutu ba. Duk ita ta haddasa mishi baƙin ciki tun zuwanta gidan nan, kowa ya so majagule masa, musamman ma da ya ji zancen auren su. Yanzu bai san ma ya zai ba, bai san ma yadda ma zai yi sanar da Hasina yana da wata matar ba. Tabbas sai dai ta dawwama a haka, amma ba zai taɓa amincewa ta shigo gidansa ba, ba zai taɓa ɓata wa sarauniya ba. Ina ganin abin da zan faɗa kenan, amma duka duka a nan wurin za mu dakata, sai mun haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Wannan ya ƙare a nan ko.